Na fara aikin gwamnatin ma ai. So da na fara aikin gwamnatin da na je, sai na ga lokacin ma bana nan, na yi tafiya, sai na je sai na ga oganmu ya zo. So oganmu da ya zo Eh, a wurin aikin.
A wurin aikin kenan?
Sai na ga ya zo da wata mota, sai na duba sai na ce, kai, yanzu a ce ni ina son yi in zama kamar wancan.
Shine oga kwata-kwata a lokacin kuma.
Oga Kwata-kwata kuma sai na kai shekarun shi, saboda ya kai tsaron babana lokacin. Sai na kai shekarun shi sannan zan kai wannan matsayin. Kai, anya ka wannan mafita ce? Kawai sai na shawara, sai na ba abin cikin zuciyata, ban ce komai ba. Sai na dawo gida, sai na zo na samu baba, na gaya mashi, "Baba, kamar zan aje aiki." Sai ya ce mai, "Aje aiki? Yanda ake shan wahalar neman aikin nan?" Sai na ce mashi, gaskiya zan jarraba da wani gurin. Sai ya ce, to Allah ba da sa'a. Shikenan sai na shiga kasuwanci. Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Muhammad Suleiman Radda, shugaban kamfanin MS Radda Nigeria Limited, Oil and Gas. An haife ni a garin Radda na ƙaramar hukumar Charanchi na jihar Katsina. So na yi makaranta a Radda ta firamare, daga nan na wuce secondary makarantar gwamnatin tarayya ta Daura, daga nan na zo jami'ar Umaru Musa Yar'adua inda na karanci economics education.
Ka yi karatu haka kai jami'a, wasu za su yi tunanin cewa watakila za ka nemi aikin gwamnati, sai kuma gashi ka faɗa harkar kasuwanci. Me ya ja hankalinka?
Eh, gaskiya abin da ya ja hankali na na shiga harkar kasuwanci wani abu ne ya faru da ni. Saboda na fara aikin gwamnatin ma ai. So da na fara aikin gwamnatin da na je sai na ga lokacin ma bana nan, na yi tafiya, sai na je sai na ga oganmu ya zo. So oganmu da ya zo Eh, a wurin aikin.
A wurin aikin kenan?
Sai na ga ya zo da wata mota, sai na duba sai na ce, kai, yanzu a ce ni ina son yi in zama kamar wancan.
Shine oga kwata-kwata a lokacin kuma.
Oga Kwata-kwata kuma sai na kai shekarun shi, saboda ya kai tsaron babana lokacin. Sai na kai shekarun shi sannan zan kai wannan matsayin. Kai, anya ka wannan mafita ce? Kawai sai na shawara, sai na ba abin cikin zuciyata, ban ce komai ba. Sai na dawo gida, sai na zo na samu baba, na gaya mashi, "Baba, kamar zan aje aiki." Sai ya ce mai, "Aje aiki? Yanda ake shan wahalar neman aikin nan?" Sai na ce mashi, gaskiya zan jarraba da wani gurin. Sai ya ce, to Allah ba da sa'a. Shikenan sai na shiga kasuwanci haka. Kawai ina zuwa rana ɗaya sai na samu ribar naira 33,000. Na ce, kai, albashin mai NCE rana ɗaya na same shi, lokacin haka ake biyan mai NCE. Rana ɗaya na same shi, sai na ce, kai, wannan hanyar fa gaskiya akwai fita cikinta. Har na irin in na je sai in dawo wajen mutanen, saboda na tuna za su ce, kai, zo nan guraren, kuɗin da aka baka sun yi over, ka gane?
Ko Wannan riba yi ko kuɗin sun yawa.
Yawa, kamar sun bani over, ba su lissafa yadda ya kamata ba. So sai na ga lafiya lau, sun ce mai zo mu sallah, muka gama. Kawai sai na dawo gida, da na dawo gida the next day kuma still na ƙara komawa na ci ribar naira 27,000. To tun ribar ma tana ban tsoro haka, tana ban mamaki, har ya kai ma Kawai na saba.
Ka zama ɗan gari. Idan ma tambayar da nake so in maka kenan, in ce shi kasuwancin ya aka yi aka fara kenan?
To na duba na ga cewa wani kasuwanci ya kamace ni a matsayina da na shekaru na a wannan lokacin na da kuɗin da zan iya juyawa. So sai na duba na ga cewa kamar lokacin ma ina tunanin kamar 50,000 ne na fara kasuwanci da su. So ina samun riba, ina samun riba, wanda ma kuɗin ma 50,000 ɗin ma ba nawa ba ne ba a lokacin gaskiya. Da na samu sai na maida mashi, sai na ƙara mashi naira 20,000 a sama. Ba wai kuɗin ruwa na bashi ba, irin saboda in tabbatar mashi da cewa na ji daɗin abin da ya mani. Sai na ƙara mashi na maida mashi. Kuma a lokacin ma da na maida mai kuɗin shi ina da kuɗi sun kai 600,000. So sai na ci gaba. To amma abin da ya faru har na kuma canza na komo cikin kasuwancin da nake ciki yanzu. Shi wancan kai kayan da muke yi kamar abu ne na season.
Wato lokaci.
Lokaci gare shi, in lokacin shi ya wuce zai abin ga. To sai na lura cewa idan na kashe kuɗi na, idan na bar kuɗi ina kashe su kafin wancan lokacin ya zo.
Zara ba ta barin dami.
Yawwa. So sai na ce sai na nemi wasu hanyoyi na in canza kasuwanci. To dan na nema na samu kasuwancin. So amma sai na yi amfani da wasu dabaru. Dabarun da na yi amfani da su shine, shi kasuwanci idan zaka fara shi bai kamata ka ce ai ni ina da miliyan 10 ba, bari in ɗauke ta in saka ta ciki, a'a. Ka ga ya kasuwanci yake, ya risk ɗin shi yake, yana da yawa ko bai da yawa. To sai ka shiga zaka je. Yanzu duk wanda zaka je ka ce mashi ya ake kasuwanci zai gaya maka faɗuwar shi, ba zai gaya maka ribar shi ba. So sai na je na samu driver wanda zai ɗauko man kaya ya shigo man da su.
Sai na ce sai na nuna mai ma ban da kuɗin da zan sayi mota. Sai muka taho muka ɗauki mota. Duk akwai direbobin da mutane waɗanda suka yi man wulaƙanci lokacin da ina neman mota. Wannan ya ce ba zai bani mota ba, wannan ya ce man kaza, wannan ya ce man kaza. Kuma duk yanzu ina ganin su.
Kafin mu wuce wannan gaɓai, wani irin kasuwanci ne? Saboda watakila masu bibiya za su yi ta jin ana kasuwanci kasuwanci, amma ba su san wani irin kasuwanci ba.
Kasuwancin gas, cooking gas, LPG.
Wato gas ɗin girki.
Eh, shi gaskiya shi na fara, shi ne kasuwancin da na shiga.
Na'am.
So da na samu mota sai suka riƙa cewa ai ba za su ɗauka ba, su tsoro suke ji, wane ne, wace ce, kaza kaza. Sai aka gaya mana akwai wani wanda za a haɗa ni da shi, aka haɗa ni da shi, muka fara da shi. Da muka fara da shi, in ma mun tafi sama hanya sai ya ce mani kamar irin shi dai ya gaji da wannan aikin, wane ne, wace ce, kaza kaza. Bai san ina da kuɗin da zan sayi motar ba. Motar da muke ciki ina da kuɗin da zan saye ta, amma dai sai na ce Yau ai dole kai taku.
Saboda taku ne irin na 'yan kasuwa.
Saboda misali abu duk abin da kake yi a kasuwanci, kamar ma'aikacin gwamnati yana da albashi duk wata, kai baka da shi, wannan jarin naka shine albashin ka. To in kai wasa ka watsar da shi, shikenan magana ta ƙare.
Dole sai an sa taka tsantsan.
Dole sai ka sa. In ka ce za ka kashe kuɗi sosai, to ba abin da za ka ajiye. Dole sai ka yi dabaru naka. Kuma shi ba a shiga shi lokaci ɗaya, sai an yi training. Kamar yadda ake shiga makaranta. Za ka shiga makaranta can, za ka shiga kasuwanci can rami ne, can tudu ne, can kaza ne.
Ƙila ka fara daga
To in ka shiga a hankali, in kamar ka taho da mota ka ruga da gudu, in ka shiga rami za ka yi ɓarna. Amma in ka a hankali kake tafiya, in ka shiga rami za ka gobe in ka zo ba ka yadda ka faɗa wannan ramin ba. To shi yasa sai na yi wannan dabarai, sai na ce to abin da ya kamata in ka nuna wa mutanen nan ina da kuɗin da zan iya sayan mota. Sai na ɗauki mota haya, kayan ma silindojin ma da za a so gas ɗin su ma na wani ne, na je na ce mashi nawa zai saya, sai ya rage kuɗin da yake saye saboda kada in ɗauka. Sai na ce mashi eh na je ya bani. To ni kuma ina so amfani da ƙwaƙwalwa ta ne in ɗauko, in je in ɗauko kayan, in tabbatar da na biya duty sun shigo, na kashe duk kuɗin da ake kashewa da kuɗin mai da wane ne.
Daga ina ake siyo shi?
Lokacin daga Nijar muke sowa, muna yin duty a abin a nan bakin boda.
Bakin boda.
Eh, so in ga nawa ake yin duty, nawa ake komai, in kawo shi. Na zo na je na so gas ɗin, na zo na yi duty, lokacin ma ₦19,000 ake yin duty. Na je na yi duty, na zo na kawo kayan, sai na ga kuma akwai riba. Duk da riba ba wata bace a lokacin, saboda ka san duk abin da zaka shiga da farko akwai wasu ƙalubale da za su zo waɗanda kai baka san su ba. In abu ana yin shi ₦2 ma ana iya cewa ₦4 ake yin shi. So na kawo mashi, da na kawo mashi muka yi sawu ɗaya, muka yi biyu. To a na uku muna ta dai samun matsala da shi driver ɗin. Ka gane, kawai sai ne da za a koma sawu na uku sai na ce mashi ni ba zan koma ba. Ya je ya kai kayan, mun dawo mun hito da su daga Nijar. Sai na je na siyo mota lokacin sabuwa, sai na zo na abin ga na ajiye, bai sani ba. Yana dawowa na ce mashi to kai wane fa, ni fa na siyo mota. Ya ce inna lillahi, ka siyo mota? Na ce eh. Na ce mashi amma aikin da muke yi da kai za ka ci gaba da yin shi. Mutumin da muke kai ma kaya kai za ka ci gaba da kai mashi. Ni zan je in nemi sabbin mutane waɗanda za mu yi wannan harkar da su.
Tunda mun kawo daidai nan gurin, ya zuwa yanzu waɗanne nasarori ne za ka iya kalla ka ce eh ka cimmawa a wannan sana'a taka?
Eh, gaskiya alhamdulillah na cimma nasarori da dama. Cikin nasarorin da na cimma akwai ma'aikata da na ɗauka aiki waɗanda suke aiki ƙarƙashina. Akwai gurare da na buɗe, misali da guri ɗaya gare mu, yanzu muna da guri za su kai kamar guda biyar. Baya ga haka kuma mun ma buɗe gidan gas, depot na gas inda muke sabkewa, mun shigo da shi mu zo mu sabke gaba ɗaya mota. Kuma mun sai ma motoci ma na gas ɗin ma, ba wai misali mu riƙa ɗaukowa cikin ƙananan motoci ba. So ka ga wannan ba ƙaramar nasara ba ce ba gaskiya.
To menene sirrin wannan nasara?
So duk nasara tana zuwa daga Allah ne. Abin da ya sa na ce maka daga Allah ne saboda mutane da yawa muna yin kasuwanci da su, iri ɗaya muke yi kuma guri ɗaya muke sayo kayan ko guri ɗaya muke shigo da kayan da su, amma kuma sai ka ga mu muna samu muna saida namu da sauri kuma wasu abubuwa suna zo mana. So ka ga ba wayon mu ba ne, ba dabarar mu ba ne, Allah ne kawai. Ba za mu iya cewa komai ba.
To ƙalubale fa, ka san dama an ce duk wanda ya ɗan taka taku ɗaya, biyu, uku za ka ji ana maganar ƙalubale. Waɗanne irin ƙalubale ne watakila ka fuskanta kafin ka zo yanzu?
Eh, gaskiya ƙalubalen da muke fuskanta a kan shi ne kamar misali waɗanda kake aiki da su ko waɗanda kake harkar siyo kaya da su waɗanda ba su da amana. So ba kowa za ka yi harka da shi ba. So dole sai ka jajirce ka duba wanda ya kamata, wanda yake neman ku tare ku rufa ma kanku asiri kai da shi.
To tunda ka zo kan daidai wannan gaɓai, watakila kana da shirin tattara wasu matasa ka ce za ka ba su horo na irin wannan sana'a ko kuma ka ɗauke su aiki, ka ce ka ɗauke su aiki. To amma kuma ka ce dama watakila rashin amana tsakanin ma'aikata ko wannan ya sare maka gwiwa watakila in kana da wancan tunanin?
A'a, ai shi mutum in dai ya fito zai yi abu, to dole sai ka sa ma ranka za ka ga da kyau, za ka ga wani kuma ba zai maka da kyau ba.
So amma duk lokacin da wani yayi mai kyau, wani yayi mara kyau, sai wanda yayi mai kyau zaka saka shi guri mai kyau, wanda bai mai kyau ba za ka yi dariya ka ajiye shi inda yake. So ni ba wani abun da yake sare min gwiwa kan in yi wani abu na abun ga, amma kuma ina yi in yi wani in na tashi taimakon wani ko in na tashi yin wani abu a ce ba zan yi shi ba saboda wani. Saboda dole zaka tadda wannan. Amma akwai yanda nake yi, akwai mutane wanda nake so in ɗauka ko wani ward, kamar zan fara da Charanchi, zan ɗauki kamar mutum biyar. Saboda ba harkar gas kaɗai muke yi, muna yin mai, muna yin mai, muna yin ba abin da ba mu yi. Muna yin mai, muna yin gas, kuma muna yin shigo da kaya daga waje. So zan ɗauki mutum biyar. In na ɗauki mutum biyar, duka biyar ɗin nan zan zo zan koya musu, waɗanda suke so su yi aiki da mu su tsaya su yi aiki da mu, waɗanda kuma suke so su je su dogara kansu za su dogara kansu.
Ƙila za ka ba su jari ne ko dai za ka koya musu sana'a?
Yanda muke yi, kamar misali idan kana aiki da mu, idan muka ga jajircewarka sai mu ce to wane, ni zan kalle ka cikin zuciyata, zan kalle ka, zan ga ka cancanci a buɗe maka guri. Sai in gaya ma manaja na in ce wane a buɗe mai guri. Za mu sa ma kayan aikin da komai na gurin. Za mu ce maka to ga guri mun buɗe maka, amma ka zauna kana aiki da mu kafin gurin ya bunƙasa. Saboda in muka ɗauka muka kai ka gurin bai bunƙasa ba, ka ga kamar kana samun wani abu da mu nan da yawa kuma gurin ka bai bunƙasa ba mun maida ka can gurin. To sai ka samu wasu yara sai ka aje kai ma a can gurin, amma kana aiki da mu. Idan ka ga lokacin da gurin ka ya bunƙasa sai ka koma gurin ka sai muyi bankwana.
Ka fara lissafawa cewa kamar za ka fara da ƙaramar hukumar Charanchi inda ka hito, wasu za su yi zargin cewa anya kuwa babu alamomi ko kuma sagwangwanin siyasa tattare da kai.
Ai shi duka abubuwa na rayuwa Allah ne ke tsara wa mutum shi. Kuma kai duk lokacin da duk abin da ka ga za ka taimaki al'ummarka in ya zo maka ka yi shi, kuma mene ne in dai bai saɓa ma shari'a ba.
Me yasa ake ma kirari da ubangidan fita kunya?
Eh, ni ma na ji ana faɗa.
Eh, amma me ya sanya?
A'a, mutane ne ke faɗi min haka, amma ai Allah kaɗai ke fidda kowa kunya.
Me za ka ce wa matasa game da sana'a ko kuma kasuwanci?
Su jajirce, su riƙe gaskiya da amanarsu, kuma duk lokacin da mutum ya fito ya haɗu da wani ko kuma ya shiga wani kasuwanci, ya riƙe gaskiya da amanar shi kuma ya jajirce.
Ina kake fatar kasancewa nan da shekaru 5 ko kuma sama da haka, musamman a wannan kasuwancin naka?
Kasuwanci na ina so Allah ya taimake ni ya zamto cewa nan da shekara 5 ya je duka duk Najeriya, zamto duk state ɗin Najeriya zamto muna da branch.
Amma kana da wani saƙo ga abokan cinikayyarka ko kuma abokan kasuwancinka?
Mu so juna. Ina so ya zamto cewa duk abokin da muke kasuwanci da shi ko irin kasuwanci ɗaya muke da shi ko muna mu'amala da su, mu so juna, kuma duk inda aka ga wani ɗaya daga cikinmu ya kuskure a gaya mashi sai ya gyara. Yana da kyau.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.